Sai manzon Allah ya ce wa man qala alhamdulillah mi'ata marra qabla tulu'i shamsi wa qabla gurubiha. Nan ma kaga annabi ya tabbatar mana, idan mutum ya ce alhamdulillahi sau 100 kafin rana ta bullo kuma kafin rana ta ɓuya, kana afdala min mi'ati farasin yuhmalu alaiha. Idan ka ce alhamdulillah sau 100 kafin rana ta bullo ko kafin ta ɓuya, kafin mutumin da ya kawo dawakai guda 100 ya ba da sadakan su fi sabilillah. Manzon Allah ya ce ladanka ya fi nashi. Wa man qala, idan mutum ya ce Allahu akbar 100, sau 100, qabla tulu'i shamsi wa qabla gurubiha, kafin rana ta bullo kuma kafin rana ta ɓuya, manzon Allah ya ce kana afdala min itqi mi'ati raqaba. Idan ka ce Allahu akbar, Allahu akbar sau 100, ladanka ya fi wanda ya tara bayi mutum 100 ya ‘yanta su saboda Allah. Wa man qala, idan mutum ya ce la ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. A wannan riwaya kaga an kai har ƙarshe, ba wai la ilaha illallah kadai ba. La ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Akwai inda yake zuwa da la ilaha illallah shi kadai, amma a wannan riwaya ka ce la ilaha illallah har zuwa wa huwa ala kulli shay'in qadir mi'ata marra, in ka faɗa sau 100, qabla tulu'i shamsi wa qabla gurubiha, kafin rana ta bullo kuma kafin ta ɓuya, lam yaji yawmal qiyamati ahadun bi amalin afdala min amalihi. A filin ƙiyama karkab, idan ana neman manya masu yawan lada, sai a ce ina mai zikirin nan? Wanda kawai ya fi ka illa man qala qawlahu aw zada. Kaga duk waɗannan nau'ukan zikiri al'azkarul mutlaqa ne, baka buƙatan carbi, kai tayi kawai ila masha Allah, saboda duk sa'ilin da kai lada ake rubuta maka. So ba ma'anar ma ka ce kayi 100, kayi 1000, a'a, kai tayi. Shine abin da manzon Allah yake karantar da mu. To wannan mataki na farko kenan na zikiri, domin idan aka gama sallar asuba sai ka zauna kana wasu karance-karance, ka bar wannan, ka bar matakin farko. Wannan shine matakin farko. Mataki na biyu shine sayyidul istighfari. Daga lokacin da ka gama tasbihi da tahmidi da takbiri, mataki na biyu shine sayyidul istighfari. Mataki na uku shine dukkan wani zikiri wanda yake ɗauke da yabon Allah da kuma addu'a. Waɗancan su za ka fara da su. Mataki na uku za ka samu akwai yabon Allah, akwai addu'a. Kamar misali asbahna wa asbahal mulku lillah walhamdulillah, yabon Allah ne. La ilaha illallah wahdahu la sharika la, har zuwa ƙarshe. Akwai riwaya da ta zo amsaina wa amsal mulku lillah walhamdulillahi kulluhu walhamdu kulluhu lillah la sharika lahu la ilaha illallah wa ilaihil masir. Kaga zai zo daga baya ne, domin ƙarshen ta an samu addu'a a ciki. Allahumma inni as'aluka khaira hazal yaumi. Kaga kenan yana mataki na uku, shine mataki na ƙarshe, wanda kana gamawa rana ta bullo ko kana gamawa rana ta ɓuya.